Farin jakada gwamnan Yobe gwanina, farar aniya ita ce laya mai malaka ce gwarzo.
Idan ana dara fidda uwa akai, idan ana maganan arewa maso gabacin Najeriya, jihar Yobe na ɗaya daga cikin jihohi da ke gaba-gaba kan ci gaba da wanzuwa da kuma samun usuli a jihohin Najeriya, musamman ma a jihohin arewa maso gabacin Najeriya. Jihar Yobe na ɗaya daga cikin jihohin da suka yi fama da matsalolin ƙungiyar nan ta Boko Haram mai aƙidan kai hare-hare da rajin bayyana kanta a matsayin ƙungiya ta jaddada addinin Musulunci. Ƙoƙari irin na hukumomi ya sa an ladabtar da ƙungiyar ta hanyar magance dukkanin mugayen hararen da take kaiwa da hana wanzuwan yankin a matsayin yankin da ke tunƙaho da alfahari da harkar noma da kiwo. An dai ƙirƙiri jihar Yobe ne a shekarun 1991, wadda jihar ta samo asalin yawan al'umma a sakamakon ƙidayar da aka yi na shekara ta 2006 a ranar 21 ga watan Uku. Jihar Yobe na da ɗaukacin al'umma 2,321,339. Sai dai wata ƙididdigar ta ƙara nuna cewa jihar Yobe tana da mutane da suka kai 3,649,600 a ranar 21 ga watan ukun shekara ta 2022. Jihar Yobe na da faɗin murabba'in kilomita 45,750, tare da kuma faɗin al'umma da suka kai 79,700, tare da ƙaruwar yawan al'umma da ya kai murabba'in kilomita 79.73. Wannan duk ya wanzu ne a shekara ta 2022, wadda ke nuni da ƙari da 2.9 a ma'aunin da aka yi na shekara ta 2006 zuwa 2022. Haka zalika, jihar Yobe na da ƙananan hukumomi 17 da suka haɗa da Bade, Busari, Damaturu, Fika, Fune, Gaidam, Gujba, Gulani da Jakusko da kuma Karasuwa da Mamacina, Nangere, Nguru, Potiskum, Tarmuwa da Yunusari. Wadda ta kai ga har yanzu da ake gabatar muku da wannan shiri. A halin yanzu gwamna Mai Mala Buni yana wa'adi na biyu, inda ya shafa watanni 5 a kan karagar mulki. Gwamna Mai Mala Buni ya duba ɓangaren tsaro, ya kuma samar da motoci wadatattu a ɓangaren tsaro da kuma mashina ingantattu wadda za a yi amfani da su wajen jaddada samar da tsaro a yankin da ke tunƙaho da alfahari da harkar noma da kiwo. Jihar Yobe mai headquarter a Damaturu ta kasance ɗaya daga cikin jihohin Najeriya da ake fatan samun ci gaba mai ɗorewa a yankin, tare da samar da bankuna waɗanda ke samar da kuɗaɗe ga manoma da kuma samar da sauƙaƙe wa manoma zuwa wasu jihohi da ke kusa da jihar wajen yin kasuwanci ko kuma musayar kuɗaɗe ko kuma ajiyar kuɗaɗe, saboda tabbatar da ingancin kasuwanci da ci gaban harkar noma da sha'anin kasuwanci. A cikin wa'adi na biyu, wadda kuma ya gabatar da ayyuka daban-daban managarta domin kawo jihar Yoban ci gaba mai ɗorewa. An samu ɗaurewar mulkin dimokuraɗiyya, inda ba a taɓa samun jam'iyyar adawa da ta mulki jihar ba a dukkanin shekaru da aka dawo ta farkin dimokuraɗiyya tun daga 1999 har zuwa wannan shekara da ake gabatar muku da wannan shiri na Rana Mudun Aiki. Ba a nan ya tsaya ba, gwamna Mai Mala Buni ya tabbatar da inganta aikin noma domin samar da tallafin taki da kuma irin shuka ga manoma. Baya ga haka, gwamna Mai Mala Buni ya samar da aikin yi ga matasan jihar tare da ɗaukan waɗanda suka kammala karatunsu aiki dubun dubata a jihar, da kuma ƙarfafa ma'aikatar noma domin samar da aikin yi ga matasa, wanda aka rantsar da shi tun a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2019, inda ya sake zarcewa ya karɓi rantsuwa a karo na biyu a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. Kamar yadda shirin ke gudana, in rana ta fito tafin hannu baya iya kare ta. Wannan shiri kaɗai ba zai iya jaddada irin ƙoƙarin managartan ayyuka da gwamna Mai Mala Buni ya yi. A cikin wannan shiri na In Rana Ta Fito Tafin Hannu Bai Iya Kare Ta, za mu leƙa lungu da saƙo domin kawo muku irin managartan ayyukan da gwamna Mai Mala Buni ya yi wa jiharsa ta asali, jihar Yobe. Kuma mu tabbatar da samar muku da tattaunawa. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri ya kammala, sunana Umar El Faruk Ahmad da na jagoranci gabatar muku da wannan shiri.